إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شدة قوة جمادى الأولى shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 11 shekara ta 2024. Yau ne rana da cikin ikon Allah da za mu fara wannan littafi mai albarka mai suna Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatun Nubala'i. Kafin mu dan bayani akan ma'anar littafin, za mu dan yi bayani takaitacce akan wane ne wanda ya littafin. Shi yake cewa tarjamatu, an gane, Ibn Hibbana al-Busti. Na dan yi mana tsakure a wannan dai littafi da na tura muku, yana da kyan gaske. Shi wannan nusahar wacce na tura muku ita a waya PDF ɗinta, wanda yana da kyau kowa a ce tunda yanzu muna ɗan wayoyi kyawawa, kowa in mutum baka da shi ma ko da wayar sai ka iya dubawa. Kuma kamar yadda na ce, ka je a fitan ma da shi ɗin yafi, domin yafi wannan nusahar da take gabana ma kyau, domin ita waccan nusahar da wasalinta, aga mutane kuma sun fi son littafi mai wasali. Ni ko ta wacce take gabana nan, wacce yanzu aka same ta a kasuwar duk muka siya, ba ta da wasali. Kaga wannan nusa tana da kyan gaske, ni ma da zan same ta yana da kyau. To na ɗaya kenan. Na biyu, yana daga cikin wanda ya tahqiqin littafin, ita wannan nusahar ya fi wannan, don wannan kamar tahqiqi ne, babu ma tahqiqi irin na 'yan kasuwa ne. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Amma wannan ɗin wacce na tura muku tana da kyan gaske. Yana da kyau ga dukkan wanda Allah ya horewa ya daure ya je a fitan da ita, domin fitan da ita ɗin naji ya ce 4,500. To kaga tafi wannan ma da muka siya mu wajen 5,500 ko 6,500 haka muka siye ta. To tana da kyan gaske, an gane da kyau ko? Akwai ainihin nusuha nusuha, tunda asalan rubutun hannu ne, to kuma akan ba a je a ainihin tantance a ga ai ta har haɗawa, ai ta har haɗawa a ga wace nusuha ce tafi kyau. Ina fata an gane. To wannan nusuhar wanda ya yi ta gaskiya ya yi bincike, ya kwatanta nusuha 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 wajen guda takwas, wanda da ita yaran ita ce ɗan ade, ita ce wacce na tura muku ɗin. To shine na ce inda hali ku yi ta yafi wannan wacce take gabana, domin ita wannan da wasali kamar yadda na gaya muku, ita ko wannan wacce take gabana da ba ta ƙare ita wannan nusuhar yanzu a kasuwa, an gane ko, ba ta da wasali. To ita wannan nusuhar a cikin ta in kun duba anan ne mana tsakuran wannan yar tarjamar tasa a taƙaice, don muka ce za mu yi tarjamarsa sai mu kwanaki muna yi kamar yadda ya faɗaɗa. A taƙaice kamar yadda malamin ya faɗa, ya ce ya duba littattafai aƙalla na tarihinsa wajen guda 30 kafin ya ƙwaƙulo mana tarihi shi wannan bawan Allah, domin wasu sukan ɗan yi shaf-shaf ne, wasu kuma sukan faɗaɗa. To shine ya tattara ta, ya tattara ta. Babban malamin mu Imamu Zahabi yana ɗaya daga cikin wanda a littafinsa da ake ce mara ainihin wato Sirrun Nubala'i, littafi na wajen sifili 30 ne. Daman a ainihin ma'ana annubala'i, an gane ko, shine mai mutanen kirki a duniya. Ya yi tarihin mutane ne a ciki, duk wani fitaccen mutum ya yi tarihinsa, hatta arna, ballantana musulmanmu, hatta idan mutum arne ne ma in dai fitacce ne a duniya ya yi tarihinsa a littafin. To ballantana irin waɗannan manya-manyan malaman. An gane, ya kawo mana nasabarsa doguwa. Sunansa Muhammadu bin Hibbana, ana cewa Ibn Hibbana kawai, an gane, amma sunansa Muhammadu bin Hibbana bin Ahmad At-Tamimi ko At-Taimi, an gane ko. To kusan akasari ana tsara nan ya kawo ta doguwa, an gane da kyau ko. An haife shi ne, an gane, a garin Busta, yasa ke cewa Al-Bustiyu. Ita ainihin Busta din tana cikin Afghanistan, Khurasan kenan a da, an gane, a wani ƙauye daga cikin ƙauyukan Kabul, wanda yanzu Kabul ake cewa Kabula, Kabula, an gane da kyau ko. Cikin ƙasar Sijistana take, da duk ƙasar ta Rasha ce, an gane, duk ƙasar Rasha ce, duk ƙasar Fursu ake cewa. Rarraba ta da ainihin Turawa suka zo suka yi da dindacen ma, kaga hatta Iraki da kake ji ainihin da Iran, an gane, duk garuruwan gaba ɗaya ƙasa ɗaya ce, karkasa ta aka yi, an gane, wanda duk tana cikin ƙasar Rasha yanzu. Sijistana duk garin su ɗaya da su Buhara, su Imamul Buhari, a duk wannan area Gaba ɗayan su area ce guda ɗaya. Yadda ka ana irin su Karman, Asbahan, Sijistan, an gane ko ya kaji duk irin wannan su Pakistan da shauransu, duk ƙasa ɗaya ce da. Dan Allah ana ganewa. To a babban garin Sijistana, to a nan Kabul take, shine dai yanzu Afghanistan, ina fatan an gane. To a wani ƙauye kamar yanzu a ce Kano, a ce ainihin wato me ɗan batta ko? Eh, a ce irin su Garko, su Wudil. To ita Busta ɗin tana cikin ƙasar, cikin garin Kabul. Ita kuma Kabul ɗin tana cikin ƙasar Sijistana. Ai kuna ganewa ko? Ba ɗan ƙasar ba ne. Shi Balarabe ne gangariya, ɗan ƙabilar Bani Tamimin al'arabiyya gangariya. Hijira suka yi. Iyayensa suka tafi wannan garin, yanayi na gari, yanayi na rayuwa da suka tafi, to shi a garin aka haifar. Amma asalin iyayensa Larabawa ne gangariya, sai yasa shi ma Balarabe ne gangariya. Dan Allah ana ganewa, ɗan ƙabilar Bani Tamimin ne. An haife shi a shekara ta 273. Kaga ya riski manya-manyan ɗalibai da shauran ɗaliban irin su Imam Bukhari. Ina fatan an gane, Imam Bukhari ya rasu, Imam Bukhari a shekara ta 250 ya rasu. Kaga daga rasuwarsa ba daɗewa su kuma duk manya-manyan malaman hadisi ne. A ƙarni na huɗu ya zo. Ina fatan an gane, a ƙarni na huɗu aka haife shi. Yana daga cikin 'yan wannan ƙarnin. Tunda ya rasu a shekara ta ainihin 300, ina fatan an gane, da 55, kaga ya riske ƙarni na huɗu kenan. An haife shi a shekara ta 273, an gane, a cikin Busta ɗin, an gane, a wani gari da ake ce masa Sijistana ɗin. To kuma an gane, a wannan garin a nan ya taso. Malamai suka ce ba wani bayani da aka mana na tasowarsa, an gane, amma ya yi yawace yawace na neman karatu. Malami ne mai haƙuri, mai juriya, wanda duk ɗalibin ilimi na gaske na gaske sai ya yi yawan karatu. Man lam takul lahu rihla lam takul lahu ruhala. Ka ce kai kana kamar yanzu muna sharaɗa ga wai sai an je unguwar ku za a ba ku karatu, sai an je layin ku, wai kai ba za ka yawan karatu ba, ba za ka zama ɗalibin ilimi cikakke ba. Man lam takul lahu rihla lam takul lahu ruhala. Matakar baka yawan karatu ba, to ba wanda zai zo wajen ka ya ɗau karatu, dan fanko ne. To ya zagaye duniya, akalla ya je garuruwa, manya-manyan garuruwa guda 43 don neman karatu. Kaku yayi kayan yau da kansa yake faɗa mana, yake cewa la'allana, ya ce na ɗau karatu sama da malamai 2000. Malamai ɗai ɗai ɗai, ya ce sama da 2000 wanda na je na zauna gabansu ne karatu a waɗannan garuruwa guda 40 da nawa da uku. Wannan yana nuna mana malam muhimmanci, an gane, na karatu, na neman ilimi, wanda mu yanzu ba mu da shi malam. In kana karanta tarihin manya-manyan malamanmu irin wannan, muna so a ringa ɗan tsakure, an gane, a nan za ka ga himmarsu malam. Ba zama suka yi ba, yawo suka ringa yi gari gari, sun sha wahala a duniya, sun sha wahala. Daga cikin babban malaminsa Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima babban malaminsa ne wanda yana ƙaunarsa sosai. Ina fatan an gane, Muhammad Ibn Khuzaima, wanda suna daga cikin Muhammadan nan guda huɗu da na baku labarin su kwanaki, wanda dan yawon karatu sun dara wani gari suka yi fama da yunwa, guzurin su ya kare, armalu, in an ce armalu guzuri ya kare mana, har suka buƙaci da su fita su yi bara. Saboda in kaga zaka mutu a nan, ai halat lakal mas'ala, mun yi karatun a nan. Akwai inda ya halatta kai roƙo yayin da ka shiga wani tsanani na ƙarshe, to bai halatta ka yadda ka mutu ba, sai ka roƙa. Amma in babu ka kai roƙo. To malaman hadisi ba sa roƙo saboda wulaƙanta za su yi, sai dai ɗaukar hadisin su. Sai a daina ɗaukar hadisin su, a ce ayi ruwa ce da su, sai a guje su ma. An gane da kyau ko? To sai sa su zaga suna da kamewa. To sun kai ƙarshe da har suka yi shawarar su fita su yi roƙo, amma duk da haka, an gane, Ibnu Huzaima ya ce a ku ƙyale ni. Aka ce aka yi ƙuri'a saboda ba wanda yake son roƙon. Aka yi ƙuri'a, to za a yi, sai ta faɗa akan Ibnu Khuzaima. Ya ce to ku ƙyale nan sallar istihara ma tukun. Ka san malaman hadisi komai sai sun shawarci Allah, komai sai sun duba mai annabi ya ce. Allah ana ganewa. Ya ce ku ƙyale nan sallar istihara ma, shin ya halatta mu fitan ko bai halatta ba? Ina cikin sallar istihara a wasa ƙofa suka buɗe, ce sarki ne ya aiko ni, sarkin garin. Ya ce ina Muhammadu bin Nasir? Gani. Ya ce ga dinari 50. Sarki ya ce a kawo ma. Ina Muhammadu a ɗabari fa, Ibnu Jarir ɗabari fa? Ya ce gani. Ya ce wannan sarki ne kai ma ya ce a baka. Ina Muhammadu ibn Khuzaima? Ce ga can yana sallah. Ina Muhammadu bin Harun Ruyani? Gani. Sarki ne ya ce a baka. Ya ce kuma duk sanda kuka buƙatu ku aiko masa. Kaga an Allah ya wadatar da su daga roƙo, Allah ya wadatar da su daga tambaya. Ya ji Allahu makharajan. Babban malamin sa ne yana ji da shi.
Malamin nan yayi yawo, yayi karatu, ya ce na ɗau karatu sama da mutum ainihin shehi shehi, an gane, 2000 wanda ne karatu a wajensa. Yana da littattafai da yawa, aƙalla malamai sun irgo mana guda 62, amma yanzu wanda suka zo mana guda 9 ne. Me dalili? Me dalili? Da ya mutu ya ba da littafansa waƙafi. Shine abin da ake jin tsoro. A wani gida nasa da yake kusa da gidansa, ya ce ya bayar a yi sabbala, a zuba su waƙafi. Da aka zuba a waƙafi, malam, suka kulle gidan. An gane, sarkin garin ya sawa a damu da wannan labarara. Aka kulle, ƙarshe aka hana mutane su shiga su rinƙa, don ta haka za a samu littafan. Ka je kai kwafi, ba za a baka ba ai, tunda lokacin ba buga za a zira ba, shiga ake yi labararan a rubuta ka kwafa, shine sai ilimi ya yaɗu. In ka kwafa sai ka tafi ka je kai ma ka ƙara bayarwa a kwafa, tunda ba kamar yanzu ba ne a buga. To a nan gara ta ci su, ruwa ya rinka dukan su, suka lalace, sun cutar da mu. Sai yasa ake jin tsoron ba da wakafi, don ko yanzu in ka ba da wakafin wani sa'in sai an kula. An gane, in ba labararin masu kulawa ba ne, sai ga littafan sun lalace, sai ga sun ɓalɓalce. To a taƙaice akwai guda 9, su ne wanda duk yanzu an bubbuga su, muhimmai da suka yaɗu a duniya, wanda wannan Rawdatul Uqala'in tana daga ciki. Amma malami ne mai rubuce-rubuce sosai. Ya rasu a daren Juma'a, an gane, 8 ga watan Shawwal, shekara ta 354. A ga shekara wajen 80 a duniya da wani abu da ya yi a duniya. An gane, an binne shi kusa da gidansa, akwai wata makabarta kusa da gidansa a Busta din, har yanzu ana zuwa ana ziyararsa a wannan garin na Busta, kamar yadda malamai ya ce. Wannan littafi da yake gabanmu da za mu karanta mai suna Rawdatul Uqala'i, an gane, wa Nuzhatun Nubala'i, suka ce malamin, kamar yadda muƙaddamarsa zai gaya mana sababin da ya littafin. An gane, malamai sukan sa wa littafi suna dan me? Za ga a cikin wannan sunan da suka sa to akwai ma'anar sunan a cikin littafin. Da ya ce Rawdatul Uqala'i, wato littafi ne da sana'ahu fil adabi, ya ainihin wallafa littafin ne kan ladaba wal akhlaqil fadila, da halaye wanda suke kyawawa, allati yanbaghi an yatahalla bihal muslimu, wanda musulmi ya kamata ya ɗabi'ance su, ya siffanta da wannan ɗabi'o'in. An gane ko? Sannan ya kawo hujjoji, babi 50 yayi, ya kawo hujjoji da cewa waɗannan halaye da na kawo a cikin wannan littafi to su ne siffofi na ulul hija wal uqul salimati wan nuha alqawimati. Yace waɗannan ainihin wato siffofi da na kawo a littafin nan da na ce ya kamata wajibi ne musulmi ya ɗabi'anta da su, to siffofi ne siffofi na mai hankali. Duk wanda bai ɗabi'anta da waɗannan siffofin ba to ba yi da hankali. Saboda wannan lokacin, kamar yadda zai ga mana muƙaddamar, wasu ne suke da'awar in kana da siffofi kaza kai ne mai hankali. Sai ya inkare, sai ya ce ba su ba ne. Zai gaya mana su ne. Ni ma shine abin da ya dame ni da mu koyi littafin nan. Ya ce a wannan lokacin suna da'awa duk mutumin da yake da siffan nifaq, aka ce shi munafiki ne, wal mudahana, yaudara, wa husnul libas wal fusaha. Waɗannan siffofi huɗu su suka ɗauka su ne mai hankali. A ce mutum yana da kyawun tufafi, zai yi kwalliya, ya sa kaya masu kyau, gashi ya iya magana, an gane, amma kuma munafiki ne, akwai ƙarya ga yaudara. To su suna ganin wannan mutumin da ya kware wajen waɗannan abubuwa guda huɗu ko abubuwan nan guda biyu, rassunsa guda biyu, ya kware wajen munafunci, ya kware wajen ƙarya, ya kware wajen yaudara, sannan ya kware wajen kwalliya da iya magana da fasaha, wannan suna ganin shine gangare mai hankali. Ka ji batun wancan lokaci fa, tun fa wancan lokaci. Sai kai nazari a yanzu. Shi ya ja hankalin Ibn Hibban ya ce a ƙarya ne. Idan muka ƙyale to sai kuma al'umma su rudu, su rinka yaudaruwa, su rinka kwaikwayon waɗannan mutanen, alhali ba haka ba ne. To shine dalilin da ya ja shi ya littafin nan, kamar yadda zai gaya mana mukaddama. Ya ja shi dan ya gaya mana waɗannan ƙarya ne, ba haka ba ne. Waɗanda ya siffanta da waɗannan kyawawan halayen to shine me? Shine ainihin wato gangare mai hankali, shi ake kira mai hankali. Na ɗaya kenan. Na biyu, littafin zai burge ka saboda malami ne, an gane, malamin hadisi, malamin fiqhu. Yana daga cikin manya-manyan malaman hadisin da ake jinjina musu, kuma manya-manyan malamai na fiqhu da suka iya ƙwaƙulo Ainihin wato fiqhu, ka karanta littafin sa Ibn Hibbana, Sahihu Ibn Hibbana, yana ga cikin fiqhun da ba za ka same shi a Buhari ba, a Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. An gane, saboda Allah ya hore ma iya kwakulo fiqhu shi ma. Dan Allah ana ganewa, dan ya sa masa suna al-taqasim wal anwa'u. Hadisi ɗaya sai kwakulo ma fiqhu 30 shi ma, kamar da Imam Buhari yake yi. Dan Allah ana ganewa. Sannan a wani janibin, wannan littafin da na damu mu yi shi, kusan ba mu taɓa koyar da irinsa ba. An gane, littafi ne da yake nannage da kuma adab, ilimin adab, saboda duk littafin da za a kawo waƙoƙi to littafi ne na adab. Gashi littafi ne na hadisi, ana ganewa, littafi ne na fiqhu, littafi ne na addini, amma usulubinsa kuma usulubi ne adabi wanda bana jin na taɓa koyar da littafi irinsa. Duk littafin da muke koyarwa littattafai ne da ake kiransu usulubul ilimi, usulubi ne na ilimi, tunda zaka ce annabi ya ce, Allah ya ce, malaman fiqh ga abin da suka ce. Wannan usulubi ne ake amfani da shi na me nan marmaza su fahimta, marmaza ya shiga ƙwaƙwalwa. Amma nan zaka ji usulubi ne na adabi, ma'ana akwai lugha, an gane, ɗalibin ilimi na Arabiya zai ƙaru da shi. Sai isa a Saudiya, kamar yadda Abdurrazzaq al-Badar, an gane, Abdurrazzaq al-Badar, Muhsin ibn Muhsin al-Badar, wani babban malami ne a Saudiya aka yi shi, a nan ya karatu, an gane, daga cikin manya-manyan malaman Saudiya, da ɗalibai ne na irin Ibn Usaimin, shi ma ya karatu, yana da littattafai da dama, yana ɗaukar littattafai ya tai musu sharhi. Shi kansa wannan littafi ya ɗauke ta yi mata taliki, ya ce shekara 30 tun yana yaro ita aka koya musu a sakandare, wanda mu yanzu ba ma yi. Wannan littafi ita aka ɗauka ake koya musu ita a matsayin mudali'a. Mudali'a, kaga yaro, kaga ga ilimin hadisi, an gane, ga littafi ne na addini, sannan kuma ka iya larabci. Saboda shi littafi na mudali'a, duk inda za ku yi Arabiya za ka ji ana ce ana koyar da mudali'a. Mudali'an nan ita irin wannan littafin ya kamata a ringa koyarwa. Ita ce su aka koya musu a sakandare, malaman su suka ringa koya musu, wanda mu ma haka ya kamata yanzu a ringa yi. Amma sai a ce a ringa koya ma qira'atul rashida, tatsuniyoyi ne da labarai, kamar SAS, irin su JATC, su Aliya, duk waɗannan littattafan, irin waɗannan littattafai ya kamata a ringa koyarwa, kamar yadda su a Saudiya irin suke koyarwa jama'a. An gane, kaga yaro zai a ɓangaren Arabiya ga adabi, sannan ga wani ɗabi'o'i da ake so a koya ma. Ba ka je ka koyi littattafai ba don ka koyi larabci, akwai madalo'o'i wanda waɗannan madalo'o'in za ka ga tatsuniyoyi ne kai aka ƙera su da larabci, wanda in za a koyar a rinka koyar da irin waɗannan littattafan a matsayin madali'a. Yanzu arabiyan ma ta mutu, inda a Kano ne ko inda a Najeriya ne. Yanzu a ta wani ba da shawara ga irin littattafan da ya kamata, inda tana da ƙarfi su ya kamata a zazzago a koma a rinka yin su. Ina fata an gane. Kaga mun san da muka yi mun tahamma muka yi, an gane, wasu zaɓaɓɓun kalamai na Larabawa irin na jahiliya da wanda suka biyo bayan su, 04 ne. Yana mun shekara 4 muka yi. A farko za ka yi mun ta sifili na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. Daman shekara 4 muka yi, da kan ma aka daina yin shekara 4. Amma larabcin mu ya linka na wanda suke shekara 6 yanzu. Gangariyar larabci aka koya mana a wannan lokacin. Da Allah ana ganewa, saboda mun takan muka yi. Amma daga baya yanzu an koma bari wa bi ba ake, saboda malamin da zai koyar da muntakab din ba zai iya ba, shi ma bai iya ba, ballantana ya koyar da shi, ballantana ɗalibai su koya. Da Allah ana ganewa, an kashe larabci. Irin wannan littafi irin sa ya kamata a rinka koyarwa. Yace su aka koya mana, dan haka yayi ma sharhi, ko da yake ba sharhi yayi maka kai tsaye ba, ta'aliki ya dan yi mar kawai, dan wasu kalmomi ya ɗauka ya ta'aliki. Dan haka wannan littafi yana da daɗi, yana da gardi, yana da kyan gaske. Yanzu mu zauna mu iya shi, mu koye shi, za mu fa'idanta da yawa, ɓangarori da yawa. Ɓangare na farko, za mu koyi kyawawan halaye da za mu siffanta da su a addini, domin duk wata ɗabi'a da zai yarda cewa ɗabi'a ce ta mai hankali, to sai ya kawo ma hadisi. Mu zai iya ƙoƙarin a iya ƙoƙarinsa gangariya zai kawo ma. Sai dai ana iya samu akwai wanda suka yi taƙiƙin littafin, hadisin bai inganta ba, duk da haka, ina fata an gane ko, amma shi ya iya ƙoƙarinsa malamin hadisi zai kawo ma hadisi ingantacce, kuma su suka fi yawa. Bayan ya kawo ma hadisin ingantacce da yake nuna ma wannan ɗabi'a ita ce ɗabi'a ta masu hankali, sai kuma ya bi da bayaninsa da sharhinsa da kuma bayanin malamai, an gane ko, da bayanin mawaƙa da suka tabbatar mana da wannan ɗabi'a ɗabi'a ce mai kyau, ɗabi'a ce ta masu hankali, ba kamar yadda waɗancan suke zato ba. Dan Allah ana ganewa, sai sa littafin yana da kyan gaske. An gane ko, na wajen me, na wajen alƙawarin da ya ce duk wani babi da ya buɗe, babi 50 yayi, duk wani babi zai fara ma da hadisi kuma da isnadi.
An gane, bayan ya kama hadisin sai kuma ya bi da maganganu na fahimtarsa da ƙarin bayaninsa da maganganu na malamai da shauransu. Allah ya datar da mu. Wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da na ga ya kamata in ɗan tsakuro mana a cikin wannan ainihin wato dangane da tarjamar wannan bawan Allah. Mu fara da karatun. Muqaddimatul muallifi, muqaddamar malamin nan wanda ya wannan littafi. Yace bismillahir rahmanir rahim. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin ya ce Muhammad bin Hibbana bin Ahmad At-Tamimi, Muhammad bin, an gane, Hibbana bin Ahmad At-Tamimi, alhamdulillahi al-mutafarridi bi wahdaniyatil uluhiyyati al-muta'azzizi bi azamatir rububiyyati. Kaga dole in kana da irin wannan ya ka samu dan fensirin ka. To in kuma irin wancan ne da nake baku shawara, na ga da wasalin sa tsaf, ku daure ku same shi. Gaskiya ina mai baku shawara da wasalin sa shi wancan tsaf. Alqa'ima ala nufusil alami bi ajaliha wal alimi bi taqallubiha wa ahwaliha. To kuma akwai bambanci tsakanin al'alamu da al'alimu, ka kiyaye da kyau kamar yadda za mu je yanzu. Almani alaihim bi tawatur alaihi almutafaddil alaihim, kaji malaman tauhidi ko, bi sawabiqi na'amaihi, kamar yadda ya zo a wannan nusuwar. Amma mafi yawan nusuhohin cewa suke bisa wabigi, to ni ma na fi yadda da su wannan nusuhar. Kamar wannan nusa ya ce bisa wabiki, ina an gane, a'a, amma mafi yawan nusuhohin bisa wabigi, bisa wabigi, ni ma na fi ganin ma'anar ta fi tafiya. Na ce muku ai nusuhohi ne da yawa, to mafi yawan nusuhohin cewa suke bisa wabigi, sai ka gyara. Ni ma na fi ɗaukar wannan bisa wabigi na ama'ihi. Allazi ansha al-khalqa hina arada bila mu'inin wala mushirin, wa khalaqa al-bashara kama arada bila shabihin wala nazirin, famadat fihim biqudratihi mashi'atuhu wa nafadhat fihim bi'izzatihi iradatuhu, fa'alhamahum husn al-itlaqi wa rakkaba fihim tasha'ub al-akhlaqi, fahum ala tabaqati aqdarihim yamshuna wa ala tasha'ub akhlaqihim yaduruna, wa fima qada wa qaddara alaihim yahimuna, kullu hizbin wa kullu hizbin bima ladayhim farihuna. Bar mu koma. Alhamdulillah. Wale ce godiya ta tabbata ga Allah. Almutafarridi shine wanda ya kadaita bi wahdaniyatul uluhiyya, da kadaitar cancantar abota mar shi kadai. Yana son yi mana bayanin rukunan tauhidi guda uku ne: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifati. Da wannan mukaddama ya tattare ma ita, saboda ka san malamin tauhidi ne gangariya magabaci. Godiya ta tabbata ga Allah almutafarridi, wanda ya kadaita bi wahdaniyatul uluhiyyati, da kadaitar bauta, shi kadai ne ya cancanta bauta mar, shine bi ifradillahi bil ibada, shine tauhidul uluhiyya. An gane tauhidul uluhiyya shine Allah madaukakin sarki shi kadai ne wanda ya kadaita da abota mar shi kadai, shine ma'ana wanda ya kadaita da abota mar shi kadai, shine bi wahdaniyatul uluhiyya. Almuta'azzizi, wanda ya buwaya, an gane, bi azamatin rububiyya, da girman rububiyya, tauhidin rububiyya ko kenan, shine wanda an gane ko tauhidin rububiyya wanda ya kadaita da yin halitta da kashewa da rayawa da talautawa da tsiyatawa da shugabanci. Ai ma'ana allazi infarada bil mulki wal khalqi was siyadati wat tadbir, sun ce ma'anar rububiyya kenan. Ka yarda ka kudirce a ranka Allah shi kaɗai ne mai yin halitta, Allah shi kaɗai ne mamallakin kowa, Allah shi kaɗai ne shugaban kowa, Allah shi kaɗai ne yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ardi, shi yake tsara komai, shine abin da yake ƙarƙashin rububiyya. To Allah madaukakin sarki ya buwaye da rububiyya. Ma ma'anar rububiyya? Tauhidin rububiyya, shi kaɗai ne ya kaɗaita da yin halitta. To shine sai ya ci gaba da yin sharhi akan tauhidin rububiyya din. Alqa'imi, wannan ɓangare ne na tauhidin rububiyya, shine wanda ya tsaya ala nufusil alami, kaga mafataha akan rayuka, akan rayukan alam, al'alam duk wanda ba Allah ba shine al'alam, halittu gaba ɗaya kenan. So ake cewa al'alam in an mafataha Ka ringa kiyayewa bambanci tsakanin da al'alimu. In an ce al'alimu masani, in an ce al'alamu alam, ma ma'ana alam halittu baki ɗaya, duk abin da ba Allah ba sunansa al'alam. Ubangiji tauhidin rububiyya yake so ya kare ma wai bayani, shine wanda ya tsaya akan rayukan alam, duk wani rai, duk wani rai na alam shine halittu gaba ɗaya, shine wanda ya tsaya akan ta, ai ma'ana alqayyum ake nufi. Bi ajaliha, da sanin ajalinta, ya tsaya akan duk wani ajali, shi ya halicci dukkan halittu kuma shi ya san lokacin karewarsu, shine mai karar da su, shine alqayyum wanda ya tsaya ala nufusul alami, akan halittu, rayukan halittu, an gane, bi ajaliha, da sanin ajalinsu. Allah kenan. Wala alimi, to kajin da ya bambanta kuma da alam. Al'alam ka ringa kiyayewa, wannan lamun fataha ake mar. Wala alimu shi kuma wannan lamun kisra ake mar. Al'alamu al'alimu, al'alimu masani, al'alamu alam. In an ce alam halittu baki ɗaya, ba wai mutane ba, duk wata halitta da ka sani tana ƙarƙashin kalmar alam, shine abin da ba Allah ba. To ka ringa kiyaye dan kar ka je ka ringa kuskure ka ce al'alamu kuma ka fassara da al'alam kake nufi. Al'alam a can wato halittu baki ɗaya. Wal alimu ƙara bayani yake akan tauhidin rububiyya, shine masani kuma bi taqallubiha, da jujjuyawar halitta din, wa ahwaliha, shine masani da halayen halitta. Jujjuya wannan da halitta take yi, yau ta mutu, yau ta juya, daga wannan yanayi zuwa wannan yanayi, daga wannan yanayi na jin daɗi a koma yanayi na rashin jin daɗi. Ina fatan an gane ko, yau ka mutu, yau a raya wani, yau a tashi wani, yau a menene. Allah ya san duk wannan juye-juyen, shi kaɗai ya san yadda wannan harkar take. Wa ahwaliha, da halayenta, daga wannan hali mu koma wannan hali, Allah ya sani. Da saninsa komai da ka sani yake jujjuyawa. Wannan duk tauhidi ne na me? Na rububiyya. Almani alaihim ya shigo kuma ɓangaren tauhidul asma'i was sifati. Almani alaihim shine wanda ya musu baiwa, yawa halittu baiwa, shine almani, daga mannani ne, almannanu. Yanzu duk za mu mutu. Jama'a ana gane karatun? Bitawaturi ala'ihi, da jeruwar ni'imominsa, ga su nan jere, ba za ka yi irgewa ba. Daga wannan ni'ima sai ga wannan ni'ima ta kwararo ma, daga wannan ni'ima sai wannan ni'ima. Ni'imomi ne kai baka bincike a kansu ma ne, an gane ko? Da ba za ka iya saba wa Allah ba wallahi. Daga irin ni'imominsa da suke jeruwa, an gane, suke bibiyar ka, yake kwarara masu, shine ma'anar almani alaihim, shine mai yin baiwa a gare su, bitawaturi ala'ihi, an gane, da jeruwar ala'in ni'imomi kenan, ni'imominsa. Almutafaddila alaihim shine mai falala gare su, an gane. Duk wannan yana daga cikin mai tauhidul asma'i was sifati. Almutafaddila alaihim shine mai yin baiwa, mai falala gare su, su halittun nasa, bisawabihi na amaihi, da cikakkun ni'imominsa. Sabanin yadda a waccan nasari ya ce bisawabiki, bisawabiki, amma bisawabigi shauran duk nasahohi na ce musu bisawabigi aka ce, to mu tafi akan sawabigi din, dan gaskiya fi ba da ma'ana fiye da bisawabiki. Ina fatan an gane. Almutafaddila alaihim shine mai yin falala ga bayinsa, bisa wabigi na ama'ihi, da cikakkun ni'imominsa. Sawabe jami ne na sabigatin, cikakku kenan. Bisa wabigi, da cikakkun, an gane, na ama'ihi, ni'imominsa. Duk wannan godiya muke masa fa, da wanda shine mai yin wannan aikin. Allazi ansha al-khalqa, duk tauhidi ne na rububiyya yake kare mana bayani. Allazi ansha al-khalqa shine wanda ya kirkiri halitta, hina arada, yayin da yayi niyyar kirkirar. Har yau har gobe yanzu in ya ga dama sai ga wata halitta ta bayyana. Kirkira kenan, shine wanda ya kirkiri halittu, Halitta bila mu'inin, ba tare da wani mai taimaka masa ba, wala mushirin, ba tare da wani mai shawara ba. Bai taɓa neman taimakon wani ba, kuma bai taɓa neman shawara ba yayin da zai kirkira halitta. Kawai dai ga halitta tana bayyana, Allah kaɗai. Wannan tauhidi ne na me? Na rububiyya yake ƙara bayani akai. Wa khalaqal bashara, shine wanda ya halicci albashar, dan adam kenan, mutane kenan, kama arada, kamar yadda ya so, bila shabihin wala nadhirin, ba tare da makamanci ba, ba tare da wani kini ba. Ba wani sa'an Allah a wajen yin halitta, babu wani kinin Allah, babu wani wanda ya taɓa kwatanta irin Allah a wajen yayin da zai halicci ɗan adam. Babu mai kama da Allah, babu sa'an Allah, babu kinin Allah. Famadat fihim bi qudratihi mashi'atuhu, sai ka ce famadat mashi'atuhu. Yasa na ce ma littafi ne na adab, akwai ilimi na larabci a ciki da zaka rinka ji. Famadat mashi'atuhu fihim kenan, wai sai mashi'ar Allah ta zartu a cikin bayinsa, a cikin halittunsa, bi qudratihi, da kudurarsa. Abinda Allah ya ga dama shi yake zartuwa a cikin halittarsa. Wa nafadat fihim bi izzatihi iradatuhu, iradar Allah, nufin Allah shi yake zartuwa a cikin halittarsa, bi izzatihi, da buwayarsa. Abinda da Allah ya so a yi, ko kaki ko kaso, sai Allah ya yi shi. Wannan nufin nasa shi yake bayyana. Kaga tauhidi ne tsantsanan ake ta koya mana malam. Tauhidin me? Tauhidin rububiyya kenan. Malam, ina naka? Fa alhamahum, duk da tauhidin rububiyya yake ci gaba da bayani, sai Allah ya yi musu ilhama su bayin nasa. An gane, ya yi musu ilhama husnal idlaqi, kyakkyawan batu, kyakkyawan jawabi. Duk wani wanda kaje yana da fasiha, ya furci bakinsa, ya rinka buɗe bakinsa yana magana, Allah ne ya mai ilhamar da ya maganar, yayi jawabi. Duk jawabin da zaka yi, Allah ne yake sakar bakinka kake furtawa. Warakkaba fihim tasha'ubal akhlaqi, kaga daga jin mukaddamar ka san zai magana kan halaye ne. Sannan warakkaba fihim, shi dai Allah subhanahu wataala shine wanda ya rakkaba wa mutane, shine ya daddora wa mutane, an gane, ya jerawa su halittun nan duk wani nau'i na ɗabi'o'i. Duk wani nau'i na ɗabi'a Allah ne yake rakkaba wa ɗan adam. Yanzu wancan yana da haƙuri, wancan ba shi da haƙuri kuma fushi ne da shi. Wancan yana da kyauta, wancan ba shi da kyauta. Duk wani halaye da ka sani Allah ne ya rakkaba wa halitta. Tasha'uba nan kuma nau'i nau'i na halaye Allah ne ya rakkaba mana su. Yanzu duk gaba ɗayan mu nan halayen mu ba iri ɗaya ba ne. To waye yake rakkaba wannan ɗabi'o'in? To daga nan daga ji ka san littafin nan zai magana akan halaye ne. Sai yasa a muƙaddamar ake fahimta. Fahum, dan haka su mutane ala dabaqati aqdarihim yamshuna. Fahum, su yamshuna suna yin tafiya ne ala dabaqati aqdarihim, akan ɓangare ɓangare na darajojinsu. Kowa yana yawo a doron ƙasa ne dangane da ɗabaka. In an ce ɗabaka shine martaba martaba martaba, kowa da yin martabarsa. An gane, wanda zaka gan shi sarki ne, yana nan yana tafiya a doron ƙasa, wani talaka ne ko wani malami ne ko wani ɗalibi ne, wani duk kowa yana tafiya ne gwargwadon yadda Allah ya rakkaba shi a dangane da ɗabaka. Ɗabaka nan ana nufin akwai ɗabaka ta masu kuɗi, akwai ɗabaka ta talakawa, akwai ɗabaka ta sarakuna, akwai ko dukkan suna tafiya ne kowa gwargwadon ƙimarsa da darajarsa a duniya. Wa la tasha'u bi akhlaqihim yaduruna, kaga dai yana sai nuna ma akan halaye zai magana, kuma suna kaiwa suna kawowa akan nau'o'in ɗabi'o'insu. Yaduruna, kaiwa da kawowa, kowa yana kaiwa yana kawowa ne ala tasha'ubi akhlaqihim, akan nau'o'in halayensu. Ba wanda ya isa ya canza ma ɗabi'arka, kuma duk inda ka je sai ka bayyanar da ɗabi'arka. Ɗabi'arka ɗin nan da ita kake zagayawa, da ita kake yawo. Kowa duk gaba ɗayan mu muna yawatawa ne akan me? Kowa yana yawo akan ɗabi'o'insa ne. Wa fi ma qada wa qaddara alaihim yahimuna, kowa yana ainihin wato kaiwa da kawowa shi ma nan. An gane ko, shi ma nan yahimuna, kaiwa da kawowa. Kowa yana kaiwa da kawowa ne akan abin da Allah ya kaddara mar ya rubuta masa. Baka isa kai wani abu wanda Allah bai kaddara ma ba, wanda Allah bai rubuta ma ba. Shine wa fi ma qada wa qaddara alaihim yahimuna. Ai ma'ana yahimuna suna kaiwa suna kawowa cikin kaddarar Allah. Kudin motsinka, komai naka, an gane, kana yin sa ne bisa kaddarar Allah da hukuncin Allah. Wa kullu hizbin bima ladayhim farihuna. Sai iktibasin wannan ayar, Ya ce ai kowace ƙungiya malam tana farin ciki da abin da take kai. Kowa yana farin ciki da abin da ya riƙe na addininsa ko na ƙungiyancinsa, an gane, ko na aƙidarsa ko na ra'ayinsa ko na garinsu. Kowa da ka sani, an gane da kyau, akwai irin wasu ɗabi'o'insa ko addininsa ko me ko halayensa na garinsu da ya burge shi. Ina fata an gane ko, kuma yake me yake farin ciki da wannan ɗabi'a ta garin nasu. Ko ba haka ba ne? Kowane gari yanzu in ka je, an gane ko, bi maladaihim farihuna, abin da suka riƙe a kai ko na addini ko na ɗabi'a ko na al'ada, suna farin ciki da wannan abin. Haka rayuwar take a duniya. Wa ashhadu, mu dora ko? Mu dora malam ko? Wa ashhadu, na tabbatar, Allah ilaha illallah, babu abin bauta da cancanta sai Allah. Fadirus samawati ula, malam tauhidi ne gangariya malam. Shine wanda ya kirkiri sammai bakwai madaukaka. Fadiru kirkira kenan, ba tare da ya ga wani samfurin sa wajen wani ba. Duk abin nan da Allah yake yi, kar ku ɗauka Allah ya ga wani ne ya riga shi. Sai yasa shi azaliyun ne abadiyun, kamar yadda muka shafare a littafin da muka yi a tauhidi can. Da Allah ana babu wani abu da Allah ya kirkira yayi, an gane ko, da ya gano samfurin sa a wajen wani, babu. Shi ne kalmar fadiru. Ibn Abbas ya ce wallahi ban san hakikanin ma'anarta ba, haka dai kawai nake ta kiyayewa. Sai ran nan kawai ina yawace yawace a wani ƙauye kawai, sai wani mutane suka zo suka turke ni, dan Allah rigima muke yi akan wannan rijiyar. Sai ɗayan ya ce kai ni ana faɗar tuha, shi kuma wannan ya ce ni ne tawa ce, shi kuma wannan sai ya ce ana faɗar tuha. Ya ce sannan na gane fadiru. Ya ce ni na ƙirƙire ta, ni na haƙa ta. Kalmar haƙawa ake nufi da ƙirƙira. Wannan ya yi da'awar tasa ce, shi kuma wannan ya yi da'awar ni na haƙa ta. Wa za a bawa? Wannan ya haƙa. Inji Ibn Abbas ya ce wallahi sannan na san ma'anar fadiru, ƙirƙira kenan, ba tare da wani ne ya riga ka yi ba. Allah madaukakin sarki shine wanda ya cancanta bauta mar, shine kuma wanda ya ƙirƙiri sammai bakwai al'ula madaukakiya madaukaka. Wa mun sha'ul aradina wala bara, a wata nusuhar wa mun sha'ul aradina wa thara. Athara da bambanci da albara, wanda ya ƙirƙiri kasai bakwai wala bara da halittu, wala bara halittu kenan, wanda ya ƙirƙiri kasai bakwai wa thara da turbaya. Athara kuma shimfiɗaɗɗiyar ƙasa kenan, shine athara. Akwai nusuwa da suke cewa athara, akwai nusuwa da ta zo da albara. Na fatan an gane. Yasa na ce muku wannan nusuwar ku daure ku yi ta, domin yakan bi diddigi a ƙasa ya ce a nusuwa ta kaza ga abin da ake ciki, a nusuwa ta kaza ga abin da yake ciki, sai dai baya mana rinjaye ya ce ai nusuwa kaza ita tafi rinjaye. Idan Allah ana ganewa, amma tana da kyau. La mu'aqiba li hukmihi, kaji ba? Tauhidi ne ake gaya ma na rububiyya mala. Babu wanda ya sai ci Allah gyara idan ya wani hukunci. La mu'aqiba, ba wanda ya sai ci Allah gyara. Kana cin gyaran Allah ka kafirta. Wala radda liqada'ihi, babu wanda ya sai juyar da kaddara Allah idan ya hukunta wani abu mara daɗi, shine qada'i ana. An gane ko, mara daɗi, to ba wanda ya sai juyar da shi ya ce Allah dan me kai, sai ya zartu wallahi. A shine yanzu muna ɗanɗana da jarraba kala kala, ba yadda za mu ci gaba da haƙuri mala. In baka haƙura ba kuma ka je babu lada, ka mutu babu lada mala. Duk wannan bala'i da kake gani ina sana Allah, kuma shi ya kaddara mana shi, kuma babu wanda ya sai juyen mana in ba mun koma zuwa gare shi ba, ko kuma sai san da ya ga dama. Wala radda li qada'ihi, babu wanda ya sai juyar da kaddara Allah mala. Wala adada lina ama'ihi, babu wanda ya sai irge nemomin Allah. Ka nemomin Allah suna da yawa, la adada, ba wanda ya sai irge su. Lina ama'ihi malam, ga nemomin sa. Wala ihsa'a li ata'ihi, ba wanda ya sai tantance mana. Ihsa'i kenan, ya kididdige ya tantance. Ka san kididdiga adada daban, tantancewa ma daban. Dan akan irge ya ce ya ƙara tantance mana. To tantancewa ne ita ke cewa ihsa'i. Malam mun gama irgawa sai a ce to ga wani nan shi kuma ƙarabin diddigi. To shine ihsa'i. Ba wanda ya isa iya kididdige mana, ya iya tantance mana kyautar Allah, baye baye na Allah da yake mana. Allah mun gode maka. La yus'alu amma yaf'alu, sai ka mana ayar Alqur'ani take nuna haka. Ba a tambayar Allah dan me kai kaza, babu. Wahum yus'aluna, mu ake tambaya.
Mu za a titsiye ko a nan gidan duniya ko a lahira a ce dan me kai kaza, amma ba wanda ya isa ya ce da Allah dan me kai kaza. Kana yi imanin ka zai kasa. An gane ko? In ka mutu akan haka kuma ka mutu kafiri. Ka ringa tambayar Allah dan me kai kaza, dan me kai kaza. Wala muhajja, ba a rigima, ba a rigima mala fi ma qada, cikin abin da ya hukunta. Wala wara, halittu baki ɗaya mahjuju ne, su ake rigima da su. Duk wanda ya wani ba za ka yi rigima da shi, wani dan me kai kaza. Halittu gaba ɗaya ba wanda ba za a yi rigima da dan me kai kaza, dan me kai kaza, dan me kai kaza. Amma Ubangiji ba a isa ba, baka isa ba. Allah ya yi wani hukunci ka ce Allah dan me kai kaza, kana rigima da Allah. Almuhajja rigima kenan, ba a yi. Wa ashhadu, na tabbatar, anna Muhammadan, tauhidi fa gangare yake ga maka. An gane, ya yadda da Allah ne ya cancanta bauta mar, sai ya faɗi siffofinsa. To kuma yanzu zai faɗi siffofin Annabi Muhammadu. Wa ashhadu, na yarda, anna Muhammadan, haƙiƙa Annabi Muhammadu, abduhul mujtaba. Kaji fa, bayan an yarda da cewa Annabi Muhammadu waye shi, bawansa ne zaɓaɓɓe daga cikin bayi, aka tace, aka tace, aka yi nannage a cikin annabawa fa, aka tace, aka tace, aka zaɓa Annabi Muhammadu. Ya fi duk annabawa, ballan ku ba za a ce ya fi ku ba. In an ce ya fi ku ba, ba shi daraja ba, ba shi kima ba, don ko tarkace ne cewa ake ya fi bayi, ya fi annabawa tukun. Don kuma ce ya fi annabawa kuma ya kace ku ai an gama mana. Nannagen nannage ne daga cikin annabawa aka zaɓo shi, aka zahi ne ma'anar mujtaba. Wa rasuluhu, na yarda, na amince, na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne zaɓaɓɓe. Na yarda, na amince Annabi Muhammadu rasuluhu, jakadan Allah ne, al-murtada, wanda Allah ya yarda da shi, shine al-murtada. Wannan kuma kirari ne ko sufofi ne kuma na annabi ake tabbatar masa. In baka tabbatar masa ba, shi ma baka da imani, ba za ka shiga aljanna ba. Na yarda, na amince Annabi Muhammadu shine jakadan Allah, al-murtada, shine muke cewa Murtala ko zaɓaɓɓe na Allah. Ba'asahu, Allah ya aiko shi, bin nuril mudi. Saja'i ne da zaka san na ce ma littafi ne kunshe da adab. Anan ai bin nuril mudi ne, amma saboda saja'i sai ce bin nuril mudi. Ga dama zaka iya cewa bin nuril mudi, ka cire wannan alhamza din ne, ya halatta. Ai bin nuril mudi. To dama ai ka koma nahawun ka mana, ka koma sarfin ka mana, ana yin kalabin ainihin alhamza ya koma ya, ana kalabin ya ta koma alhamza, shine rasailu ne, sai a ce rasailu, sai a ce rasailu. Fadailu ne, sai a ce fadailu. Canza wannan ya din akai sai ya koma alhamza. An gane? Amma asalin wajen ya ne. Nan almudi'u daman asalin sa ya ne, sai aka ce, sai aka maida ya ɗin nan ta koma alhamza, shine binurihil mudi. Allah shine ya aiko Annabi Muhammad da haske mai haskakawa, da haske mai haskakawa, shine shari'a, shine alqur'ani. Wala amrul maradi, nan ma al maradi haka zaka ce, ya aiko shi da al'amari wanda ya yarda da shi. Abinda aka aiko da annabi Allah ya yarda da shi, shine alqur'ani, shine shari'a, shine ainihin wato hukunce hukunce. Wanda ya aiko shi wala amri, da al'amari al-mudi al-maradi, shine ma na karatun saja'i ne. Ala hin fataratin, lokacin da ya aiko shi a lokacin fatara minar rusuli, a daidai lokacin yankewa na annabawa. Annabawa gaba ɗaya sun babu yadda aka wajen shekara 300 babu annabi. Wasu ka ce wajen 100 aka ɗauka. An gane, babu annabi. Wa durusin min subuli, lokacin da Allah ya aiko annabi, lokacin duk wani tafarki ta rugurguje, duk wata hanya ta rushe. Durus rushewa kenan, kar ka ɗauka kuma na darasi ne, amma kuma shi yake zuwa da ma'anar darasin, don durus jami'i ne na darasi. Amma nan kuma wa durusin ragargajewa ake nufi, rushewa ake nufi. Yayin da Allah ya kawo annabi, yayin da duk wani tafarki ya rugurguje, babu wata hanya ɗoɗar madaidaiciya babu, a daidai lokacin Allah ya kawo annabi. Da annabi ya zo fadda maga tsoyana, duk wasu masu tsaurin kai wanda suka ƙi bin Allah, da annabi ya dandake su. Baka yan ce da maga ba? Wai da Hausa ma ka ce dandakewa, ya dandake su. An gane, ya buji-buji da su.
Wa kamala bihi imana, da wannan addini na annabi da Allah ya aiko da shi Allah ya cika imani. Inda akwai burbushin imanin, an gane, to tawayayye ne, amma zuwan annabi sai Allah ya cika imani da shi. Wanda masa bihi adayana, Allah ya share duk wani addini zuwan annabi. Addinin annabi ya share kowane addini, da masa kenan. In an ce da masa da larabci a daina ganin wannan abun. Burbushin sa ma ba za a daina gani ba, shine kalmar da masa, aka share duk wani addini. Wa qama bihi al-awthana, akwai ruwayar wa qama bihi ahlal awthani. An gane, ya fata fata, ya rugu rugu, ya daddake duk wasu gumaka, duk wasu masu biyayya ga gumaka, masu bautar gumaka, kama'a sai da annabi ya daddake su, shi ma daga daddakewa ne, shine kama'a. Kuna gane karatun da kyau? Fa sallallahu alaihi wa ala alihi, Allah ya salati ga annabi, wa sallama, ya sallama ga annabi, ma dara fi sama'i falakun, duk lokacin da wani falaki, an gane, yayi me, yayi juyi a sama. An rana da take sama falaki ce, wata da yake sama falaki ne, taurari da suke sama duk ana kiransu falak. Da zaka ga girman tauraro da yake sama, inda za a sauko da shi duniya, an gane, rufe duniya zai. Ganin sa da kake ɗan ƙanƙanin nan, ɗan ƙanƙanin nan, sama da yayi nisa ne sosai. Rana da za a sauko da ita duniya kawai ta faɗo, rufe maza ta gaba ɗaya, dan da ba tafi girman duniya ba da ba maganta ba. Yanzu ka ɗauka ka kalli rana, an gane, wanda yake Saudiya zai ɗauka ya kalli rana. Da ba tan ta fi ƙarfin duniya ba, da kai ba za ka ganta ba sanda ni nake ganin ta. Allah ana ganewa? Ta fi ƙarfin duniya, wata ya fi ƙarfin duniya. Waɗannan su ake ce musu falak, jami'in su a ce a falak, suna da yawa. An ce wani falakin ya fi, kamar yadda na gaya ma yanzu rana ma ta fi duniya girmanta. Tun da na gaya ma da za a sako ta rufe duniya za ta yi tsaf, an gane, ta ƙara kuma bajewa saboda ta ainihin me ta kife ta. Kamar yanzu littafin nan na samu wani mai faɗi, ai zan yi kife shi. To duk sanda falaki a sama wai yayi motsi, Allah ya salati ga annabi adadin wannan motsin, ka san da yawa. Dan yanzu haka rana tana nan tana fitowa kuma tafiya take yi. Wata yanzu haka tafiya yake yi. Tauraro shine kaukabin ɗin ko nujum, yanzu haka tafiya suke yi. Duk lokacin da suka motsa, Allah kai salati ga annabi. Wa ma sabbaha fil malakuti malakun, Allah kai salati ga annabi adadin duk lokacin da wani mala'ika da yake malakutu, in an ce malakutu kuma sarautar Allah kenan. Duk lokacin da wani mala'ika a cikin sarautar Allah ya yi tasbihi, to shi kuma Allah ya gaya mana halittu gaba ɗaya ma suna yi wa Allah tasbihi. Mala'iku kuma ba su da wani yake yi tasbihi, dan da za su daina tasbihi aka ce yunwa za su ji. Sai yasa annabi ya ce idan dujal ya bayyana, aka tambaye su, ya annaban Allah, me abincin mu dan lokacin fatara za a yi ta ƙarshe? Me kuka san me fatara? Yanzu ba san fatara ba, lokacin da ruwan da yake kwatami ma zai tsotse. Kaga yanzu an rasa ruwa, ana samun ruwa a kwata. Ka gane, har yanzu ma nan ana nan a cikin wadata da fantamawa, saboda ruwa yana tsatsagowa daga sama, to daga ƙasa ruwan da yake ƙasa zai narke, zai ƙone, zai koma inda yake can ƙasar Sham. To ruwan da yake kwata ma zai ƙone. Dujan ne kawai zai ci karansa ba babbaka. In kuna ƙaunarsa kun yadda Allah ne ya ba ku ruwa, in ba ku yadda Allah ba ne karinku yana nan a bushe ƙaƙaf, ku yi ta mutuwa da yunwa da kishi. Yaya za ku yi? Sai annabi ya ce kula zamci tasbihin mala'iku, kula zamci abincin mala'iku. Kaga daɗin zuwa makaranta kenan. In yi dujal ya bayyana ba kai ba yunwa, sai kai ta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Annabi ya ce ba za ka ji yunwa ba. Yanzu ko in kai ka ji yunwa, a wannan lokacin ne zai ma magani, saboda yanzu da abincin. Ai kuna ganewa, an gaya ma abincin mala'iku za mu lazamta, aka annabi ya gaya mana lokacin da dujal ya bayyana. Haka shi kenan ba za mu bata ba, ba za mu bata dan mai dan yunwa ba, mu je mu makale masa ya ba mu abinci. Allah mun gode maka. Kun ji daɗin makaranta kenan da karatu ko? Allah ka datar da mu. To Allah kai salati ga annabi duk lokacin da mala'ika ya tasbihi a cikin sarautarka, a cikin mamlakarka, a cikin mulkinka, a cikin sarautarka, shine malakutu. Wa ala alihi tayyibina, Allah kai salati ga alayen annabi at-tayyibina masu tsarkin ɗabi'u, at-tahirina tsarkakakku masu tsafta. Shine bambanci tsakanin at-tayyibina da at-tahirina. At-tayyibina su masu kyawawan halaye ne, at-tahirina kuma masu kyawawan jiki ne, masu tsafta ne. Zaka ga wani yana da tsafta da kyan gani da kyan magana mala, amma munanan halaye ne da shi. Wani kuma yana da munanan halaye amma kuma akwai tsafta ko.
Ba yi da munanan halaye, amma kuma ba yi da tsafta. Maganarsa malam ba yi da tsafta, ba yi da kazami ne. Su a ɗayyibi ne a ɗahiri na. Ai kuna ganewa. Ajma'i na baki ɗaya. Lallai anan za mu tsaya. Allah ya sa masa albarka. Allah ya kaddara mana gobe sai mu ji sababin da ya sa ya littafin. Ga nan amma ba adu. Ku daure ku mallaki littafin nan, ku daure. Kowa ya je ya samu. Kuma na tuttura shi a waya dan na ga shi ba ku bubbuɗa a wayar. Bai je muku bane? Kai na taka wayar. Na ga baka dan duba ko baka da lafiyayyar. Sai kana da lafiyayyar waya. Gane mutum bai da littafin to yana da shi a dan PDF din na ƙara tutturawa. Ai waye gurin ga dan duddubawa kuma ka samu ko da adashi ka yi. An gane ko tari ka yi sai ka je a yi mamala. Ya fitar ma da shi. Ba lallai ka je wajen paper life ba, duk inda ka je sai su fitar ma. Shi dai ya ce zai fitar da shi kamar yadda Bashir ya gaya mana, ya ce a 4,500. Ko na gani a je a yi malam ya yi sauƙi a samu a ɗan mamallaka. Eh, ku samu kuma mallaka. In Allah da za ka kwakwalwarka ta washe, hankalinka zai buɗe, za ka ƙaru sosai kuwa malam. In Allah yadda za mu ƙaru, Allah ka datar da mu. Yadda muka fara shi ɗin nan lafiya lau, an gane da nishaɗin mu, Allah ka sa mu haɗa shi, mu ƙarasa shi, mu cika shi da nishaɗin mu da imanin mu. Ya Allah ka ba mu dama, Allah ka ba mu rai da lafiya, Allah ka jibinci lamarin mu. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka da yawa. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wa barik alaina wa wasi' alaina fi arzaqina wa wasi' alaina fi arzaqina wa wasi' alaina fi arzaqina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.